Mun kammala da wani kitab, za mu shiga sabon kitab a yau, shine za mu shiga Kitabul Marad wal Kaffarat, shafi na 282, shafi na 282. An buɗe wajen? Na'am. Kuma wannan dai zamo shine darasi na 155 a cikin littafin, insha Allahu ta'ala. Har kullum Allah muke roƙo ya yi mana jagora, ya zamo jagoranmu kuma ya datar da mu cikin abin da za mu faɗi, ya zama mun faɗi daidai, mun kuma dace da daidai ɗin, ya kuma yi mana albarka a cikinsa. Malam yake ya ce Kitabul Marad wal Kaffarat. Wannan littafi da malam yayi a cikin wannan littafi nashi, ya ambace shi da wannan suna, wanda shine kitab na kusa da ƙarshe a cikin littafin. Zai bayyana mana falalan da ake samu idan mutum ya yi rashin lafiya, wal kaffarat, da kuma ababen da in suka samu mutum sukan zamo masa kaffara na zunubansa. Ɗan adam a matsayin shi na ɗan adam da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce shi, yadda Bahaushe yake cewa wai mutum tara yake bai cika goma ba. Kuma ɗan adam Allah ya yi shi mutum mai mantuwa. Allah dai ya gina halittar ɗan adam a bisa yanayi ta yadda wani lokaci zai tafi daidai, wani lokaci zai karkace. To waɗannan karkacewan in mutum ya yi su, dukansu sunansu zunubi. To akwai abubuwan da idan Allah ya ƙaddari ya jarabci mutum da su, sukan zama masa kafara akan wannan zunubin da ya yi. Kenan waɗancan zallat da ya samu, zamiyan da ya samu, waɗannan abubuwan sai su kawo masa mafita a kai. Sannan Allah da ya halicci ɗan adam yana halittansa ne a bisa mafi kyawun yanayi. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, a bisa mafi kyawun tsari, mafi kyawun yanayi. Duk lokacin da yanayi ya canja wa ɗan adam, to ya zama mara lafiya. Kuma galibi canjawan yanayin nan yana faruwa ne saboda wani abu da ɗan adam ya yi wanda ya saɓa wanda ya kamata ya mu'amalanci abu, ko dai ta wajen cin abinci, ko ta wajen shan abin sha, ko abin da ake so ka riƙa ba wa jikinka baka ba shi ba na hutu ko bacci ko wani abu mai kama da haka. Duk lokacin da ɗan adam wajen mu'amalantar jikinsa ya zamo ya saɓa wa ɗabi'a, to wani yanayi kuma yakan shiga jikinsa wanda ya saɓa wa ɗabi'a. Wannan shine ake kiransa rashin lafiya. Ina fata an fahimta. To Allah ya ƙaddari wannan rashin lafiya da ya riƙa samun mutum ya zama wani gaɓa na jikinsa ya fita daga yanayin da yake kai. Wannan aya tana daga ciki, kamar yadda na taɓa faɗa wani munasaban zama, tana daga cikin ayoyin da malamai suka kafa hujjan cewa sikila ba halitta ba ne, ciwo ne. Ba halitta ba ne, ciwo ne, domin Allah ya ce ya halicci mutum a mafi kyawun tsari, mafi kyawun yanayi. So ba yadda za a yi kuma a ce sikila yana cutar da mutum kuma sannan a ce halitta ne. Wannan kamar mutum ya ƙaryata ayar Ƙur'ani ne. Da haka sikila ciwo ne kuma yana da magani. Kuma ko mu a nan mun faɗi magungunan da ake iya amfani da shi a samu mafita. Malamai daban-daban suna ta faɗin magungunan wanda aka gwada, har a likitoci a kimiyya na zamani an yi, an jarraba, an gwada, an tabbatar da samun lafiya. To kaga wannan ya tabbatar da cewa ciwo ne. Inda ba ciwo ba ne, ba za a samu lafiya daga gare shi ba. Yana daga cikin abin da muka faɗa ake amfani da shi don samun lafiya ga mai sikila, wani lokaci ma har genotype ɗin shi ya canza, akwai amfani da man zaitun. Mutum ya samu man zaitun mai kyau, ana shan sa a cikin nonon raƙumi ko nonon saniya ko nonon akuya na tsawon lokaci, yakan iya canja wa mutum genotype. Sannan akwai haɗa wasu mayuka guda huɗu tare da zuma, mutum ya rinƙa sha.
Shi ma in aka dace genotype ɗin mutum yakan canja, in ma bai canja ba mutum yakan samu waraka daga crisis ɗin ciwon sikila ɗin. Shine akwai man jimina, akwai man zaitun da man habbatus sauda da man tafannuwa. Waɗannan zuyut guda huɗu in aka haɗa su yawan su daidai tare da zuma ana sha, yana maganin sikila. Bayan shi akwai garin citta, a samu citta namu wannan da ake sawa abinci da tafannuwa da muke amfani da ita, a yi garin su a gauraya da zuma a rinƙa sha. Shi ma wannan duk shi ma yana maganin sikila. So da haka sikila ciwo ne, ba wai halitta ba ne. To rashin lafiya Allah Maɗaukakin Sarki yakan saukar da shi wa bayi saboda hikimomi mabambanta da kuma abubuwan da suke kankarewa mutum zunubai tare da rashin lafiyan na ciki. Malam ya kawo hadisi na farko, ya ce mana rawal Bukhari an Abi Musa qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: idza marida al-abdu aw safara kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu muqiman sahihan. Hadisi na farko da malam ya fitar mana, ya ce Imam al-Bukhari ya fitar da hadisin daga sahabi Abi Musa, shi da Abi Musa al-Ash'ari, Abdullahi ibn Qais. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce: idza marida al-abdu, idan bawa yayi rashin lafiya, aw safara, ko kuma bawa yayi tafiya, kenan ko rashin lafiya ko ya zamo matafiyi, to kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu muqiman sahihan, za a rubuta masa lada kwatankwacin irin abin da ya kasance yana aikatawa a lokacin da yake mazaunin gida ko kuwa yake da lafiya. Kenan jarabawan da ta same shi na rashin lafiya, abin da ya saba aikatawa lokacin da yake da lafiya, za a ci gaba da rubuta masa ladan wannan aikin kamar yana da lafiyansa ne yana aikatawa. In ko tafiya ya yi, sai ya zamo tafiyan ta hana shi wannan aikin alkhairin da ya saba yi, to wannan tafiyan da baya nan za a ci gaba da rubuta masa ladan aikin da yake yi a lokacin da yake zaune a gida. Wannan yake nuna mana rashin lafiya ba daɗi, amma kuma yana da me? Yana da falala. Ba shi da daɗi, amma kuma akwai falala. Duk wanda Allah ya jarabce shi da rashin lafiya, to aikin alkhairin da ya saba yi lokacin da yake da lafiya, Allah zai rubuta masa ladan shi. Kullum mukan yi kwatance na kusa da wanda muke tare da su. Malamanmu sukan gabatar mana da darussa da ayyuka daban-daban na raya addini da ilimi a yayin da suke da lafiya. Yanzu kowa yana zaune a gida ba lafiya, to zaman su a gidan nan ba zaman banza suke ba. Aikin da suke yi lokacin da suke da lafiyan nan, haka za a ci gaba da rubuta musu ladan shi. Ga iyayenmu maƙwabtan masallaci, dattawa guda biyu mata, da su ma suke fama da jinya sakamakon hatsari na mashina. Su suke share masallacin nan, da su ake sharan a wanke a tsaftace da sauransu, har ma sukan zo sallar Juma'a. Yanzu su ma wannan aikin da suke yi lokacin da suke da lafiya, wannan jinyan da suke yi yanzu a gida, an rubuta musu ladan wannan aikin nasu, ba abin da za a tauye musu. To wannan kaga falala ne na me? Na rashin lafiya, tare da ba daɗi, ciwo ba daɗi, amma kuma dai idan Allah ya jarabci bawa da shi ya yi haƙuri, to zai samu ladan wannan abin. To haka nan kuma wanda yake tafiya a tafiye, yanzu akwai waɗanda kullum tare da su ake wannan majalisi, amma saboda yanayi na larura na harkan kasuwanci yakan sa mutum yana so ya zauna wata rana a majalisin ba zai yi ba, tafiya ta ɗauke shi wani waje. To duk da baya nan, tafiya ta hana shi, laruran tafiya ya sa baya zaune a majalisin, haka za a rubuta masa ladan da ake bashi lokacin da yake zaune a gida. Haka ko da yanzu wani tafiya ne za ta kama mutum ya je ya yi wata 1, wata 2, shekara 1, Bai samu ya dawo ba, za a rubuta masa ladan aikin da yake yi lokacin da yake zaune a gida. So cikin wannan akwai kwaɗaitarwa sosai wajen yin haƙuri yayin rashin lafiya da kuma jin cewa mutum bai yi asaran ayyukan alkhairin da yake ba lokacin da tafiya ta same shi. Hadisi na gaba, mala ya ce rawa Ahmad wa sahahu al-Albani an Abdullah ibn Amru anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallama qala: ما أحد من الناس يصاب ببلاء في جسده إلا أمر الله عز وجل الملائكة الذين يحفظونه فقال: اكتبوا لعبدي كل يوم وليلة ما كان يعمل من خير ما كان في وثاقي. Wani hadisi Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi ya fitar da shi. Sheikh Muhammad Nasir bin Albani ya inganta hadisin daga Abdullahi bin Amr bin al-As, Allah ya kara musu yadda shi da mahaifinsa. Ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallama qala, manzo Allah wanda tsira da aminci Allah suka tabbata a gare shi ya ce: ma ahadun minan nasi, ba wani mutum ɗaya cikin mutane, yusabu bi bala'in fi jasadihi, wanda za a jarabce shi da wani bala'i, kenan wata jarabawa a cikin jikinsa, illa amara Allahu azza wa jalla mala'ikata, face Allah Maɗaukakin sarki ya umarci mala'iku, allazina ya hafazunahu, mala'ikun da suke kiwon wannan bawan, suke kiyaye tare da shi. Allah zai umarce su ya ce da su, faƙala, ya ce da su: uktubu li abdi, ku rubuta wa bawana, kulla yawmin wa lailatin, cikin kowane dare da kowane wuni, ma kana ya amalu min khairin, abin da ya kasance yana aikatawa na alkhairi, ma kana fi withaqi, matuƙar dai yana nan a cikin alƙawarina. Kenan wannan abin da ya samu ɗan adam a jikinsa, rauni ne, karaya ne, ciwo ne ya kwantar da shi, ko ma dai menene abin da ya same shi na jarabawa, sai ya zamo abin da ya saba aikatawa na alkhairi yanzu ba zai iya yi ba. Allah zai kira mala'ikun da ya turo su, waɗannan hafaza da Allah ya haɗa kowa daga cikin mu tare da su. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'aluna. To waɗannan mala'ikun da suke tare da kai, inda za a tsuke ka a zira ka a kwalba, ba kai suka shiga ba sai tare da su. Duk inda za ka shiga da su za ku shiga. Allah Maɗaukakin sarki zai umarce su ya ce da su: uktubu li abdi, ku rubuta wa wannan bawan nawa, kulla yawmin wa lailatin, kowane wuni da dare, ma kana ya amalu min khairin, abin da dama ya saba yana aikatawa na alkhairi, to ku rubuta masa aikinsa. Kana qiyamul laili kana da lafiya, yanzu baka da lafiya, baka samu dama ba. Kana yawan karatun Qur'ani, hizifi kaza, lokacin kana da ido kana gani, yanzu baka da ido baka gani, kuma kai baka haddace su ba. Ka saba kaza, ka saba kaza, duk waɗannan ayyuka na alkhairi da kake yi lokacin da kake da iko, yanzu ta jarabawa ta same ka a jikinka baka iya yi. Allah da ya ce ku rubuta masa abin da ya saba aikatawa cikin dare da wunin nan, amma da sharadi shine ma kana fi withaqi, matuƙar shi ma yana nan akan alƙawari na. Shine jarabawan da ta same shi bai yi shirka wa Allah ba, bai juya wa Allah baya ba, bai yi canfi ya ɗora laifin akan wani ba. A'a, ya yarda cewa wannan abu Allah ne ya ga dama ya jarabce shi da shi, sai ya haƙuri akan haka, yana nan akan yarda da Allah da gaskata da gaskiya ga Allah. To wannan jarabawan tashi ba za ta rage masa komai cikin alkhairin da ya saba aiki aikatawa ba. Wannan kun ga kyauta ne daga Allah, amma ba wanda yake samu sai mai imani na gaskiya, sai wanda yake mai mai da al'amari ga Allah. Shi yasa duk abin da ɗan adam zai yi a rayuwa, abu na farko ya gyara zuciyarsa. Duk yadda za ka yi faɗa da shaiɗan, ka yi ƙoƙari zuciyarka ta samu istiƙama. Idan zuciyarka ta samu sabati da istiƙama, to wallahi babu abin da zai zo ya zama maka asara. Duk halin da ka shiga zai zama maka riba, duk yanayin da ka shiga zai zama maka riba, saboda zai zamo kana zaune kana jinya, ba da kai aka yi aikin ba, amma tun da ka saba yin aikin kana da lafiya, kuma yanzu rashin lafiya ya same ka, har yanzu kana nan mai imani da Allah da kyakkyawan ƙuduri ga Allah, baka warware alƙawarin Allah ba, to Allah zai ce a ci gaba da rubuta maka ladan aikin da kake lokacin da kake da lafiya.
Kun ga wannan babban kyauta ne. Allah ya azurta mu da haƙuri da kyakkyawan yadda da Allah. Hadisi na gaba, malam ya ce rawa Tabarani fil Awsat wa sahahu Albani an Aisha ta anna Nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala: idza marida al mu'min akhlasahu dhalika kama yukhlisu al kira khabath al hadid. Malam ya ce Imam Tabarani ya fitar da wannan hadisi fil Awsat, a cikin Awsat. Shi Imam Tabarani ɗin nan yana da littafi da ya rubuta guda uku. Farko ya rubuta ɗaya, sai ya zamo ko a malamai ba kowa yake iya mallakansa ba saboda girman shi. Shine ake ce masa Mu'jamul Kabir na Imam Tabarani. To sai da ya ga haka sai ya ce kai, bari ya takaita. Shine sai yayi Al-Awsat, shine wanda aka samo wannan hadisin daga ciki kenan. Bayan ya yi shi ma ya zama to masu ɗan himma suna iya mallaka, amma akwai wasu kuma wanda ina ba zai yi ba. Shine sai ya zo ya Mu'jamus Saghir, sai ya ɗan ƙarami. Shi ma ba ɗan ƙaramin kar ka ɗauka ƙarami ne, sai ka je ka gani, ya gan shi tari guda, saboda sun tsaya sun yi abin da gaske. Allah ya saka musu da alkhairi, ya cika musu ladan su. Mu ma Allah ya ba mu ikon koyi da su. To a cikin Awsat nashi, Sheikh Muhammad Nasir Din Al-Albani ya inganta hadisin daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara yadda da shi. Ƙala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ƙulu, na ji manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi yana cewa idza marida al-abdu. Wancan Aisha ne ta rawaito ko? To ku gyara mu mana, kuna ji na tsallaka hadisin gaba da shi. Imam Tabarani din ya fitar dai a cikin Awsat din, sannan Albani, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta hadisin daga Ummuna Aisha radiyallahu anha, tace annan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi sallama qala, lalle annabi wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce idza marida almu'min, idan mu'mini yayi rashin lafiya. Yanzu da mu je wani falala na imani kenan ko? Allah ya sanya mu cikin bayansa masu imani. Yace idan mu'mini yayi rashin lafiya, akhlasahu dhalika, wannan rashin lafiyan zai tsaftace shi. Ya faru? Ko ba buɗe mai ɗin ba ne? Da ba buɗe mai ɗin ba ne? Ba buɗe mai ɗin ba ne da? Na'am. Na'am. Ummuna Aisha radiyallahu anha cikin wannan hadisi da ta samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan bawa mumini ya rashin lafiya, akhlasahu zalika, wannan rashin lafiyan zai cire shi ya tsaftace shi, kama ya khalisul kiru khabathal hadid, kamar yadda makeri yake cire dauɗan da ke jikin bakin ƙarfe. Yanzu ka ɗauki ƙarfe mai tsatsa ya gama yin dauɗa ya yi datti, in ka kai shi wajen makeri ya sa shi a wuta, aka yi masa ziga-zigi, ya ciro shi ya fara dukansa da guduma, kafin wani lokaci sai ka ɗauka ba shi ba ne. Ba haka ba ne? Duk wannan tsatsan da dattin ya fita, ƙarfen kawai kake gani har ƙyalli yake yi. To haka rashin lafiya yake tsaftace mumini, yake kankare masa, ya wanke shi, ya cire masa dukkanin wani dauɗan da ke tare da shi. In aka ce mutum na da dauɗa kuma ma'anawi, dama zunubi ne. Da haka rashin lafiya na tsaftace mutum daga zunubansa, kamar yadda maƙeri yake tsaftace baƙin ƙarfe daga datti na tsatsa da ƙasa da wani abu mai kama da haka. Kenan wannan yake ƙara dai bayyana mana cewa lallai ashe rashin lafiya ga mai imani ba daɗi, amma kuma alheri ne. روى الطبراني في الأوسط وصححه الألباني عن أبي هريرة قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: إن الله لا يبتلي عبده بالسقم حتى يكفر ذلك عنه كل ذنب. Wannan hadisin shi ma dai Imam Tabarani rahmatullahi alaihi ya fitar cikin Awsat, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta daga Abi Hurairah radiyallahu anhu ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, inna Allaha, lallai Allah, la yabtali abdahu, lallai Allah yakan jarabci bawansa, bisaqami, da rashin lafiya, hatta yukaffira zalika anhu kulla dhanbin, har sai wannan rashin lafiyan ya kankare wa wannan bawan dukkanin wani zunubin da ke tare da shi. Kenan babba ko ƙarami, duk wani nau'in zunubi, wannan rashin lafiya sai ya zo ya tafiyar masa da shi tas, ya zama ya koma tsaftatacce. Allah ya gafarta mana. Bayan hadisi na gaba, malai ce rawa Tabarani fil Kabir wa sahahu al-Albani an Abi Umamah al-Bahili anna nabiyallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala: ma min abdin yasra'u sur'atan min maradin illa ba'athahu Allahu minha tahira. Wannan ruwayan hadisin Imam Tabarani din ya fitar, amma kuma wannan fil Kabir kenan, cikin Mu'jamul Kabir, rahmatullahi alai. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya tabbatar da ingancin hadisin daga Abi Umama Al-Bahili radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace anna nabiyallahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama qala, lalle annabin Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce, ma min abdin, babu wani bawa, yasra'u sur'atan min maradin, wanda zai faɗi ya suma ko hankalinsa ya bar jikinsa saboda rashin lafiya, tsananin zafin cuta. To ba bawan da irin wannan zai samu da shi wani ciwo ya kada shi ya sumar da shi, illa ba'athahu Allahu minha tahira, face sai Allah madaukakin sarki ya tayar da shi daga wannan faduwan da yayi, suman da yayi, yana tsarkakeke. Kenan da rashin lafiya zai yi wa mutum tsanani har ya ɗauke masa hankalinsa yadda shi, to zai farfaɗo ne ya tashi bayan Allah ya kankare masa zunubansa, ya zama tsarkakeke. Akwai wanda tsananin zazzaɓin typhoid ɗin ya zo ya dake shi, har me yake yi? Har yakan suma. Wani ulcer tana sa ya faɗi bai ma san ina yake ba. Ba haka ba ne? Da nau'ikan cututtuka mabambanta. To ciwo in ya har ya yi tsanani wa mutum har ya kai ga yadda shi ya suma, hankalinsa ya bar jikinsa saboda zafin cuta, to farfaɗo wanda zai daga wannan cutan, wannan suman da ya yi, Manzo sallama ya ce wannan bawa zai farfaɗo ne bayan Allah ya tsarkake shi daga zunubansa. Allah ka gafarta mana. Hadisi na gaba, rawa Ahmad wa hasanahu al-Albani an Anas bin Malik qala: qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama: idza ibtala Allahu al-abda al-muslima bi bala'in fi jasadihi, qala Allahu: اكتب له صالح عمله الذي كان يعمله، فإن شفاه غسله وطهره، وإن قبضه غفر له ورحمه. Imam Ahmad bin Hanbal ya fitar da wannan hadisi rahmatullahi alaihi. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya tabbatar da hadisi ne hasan daga Sayyidina Anas dan Malik, Allah madaukakin sarki ya ƙara yadda da shi. Ƙara ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce, izabtala Allahu al-abda al-muslima bi bala'in, idan Allah ya jarabci bawa musulmi da wani bala'i, fi jasadihi, a jikinsa, a jikin ɗan adam Allah ya jarabce shi da wani rashin lafiya. Manzon sallama ya ce to qala Allah, Allah madaukakin sarki zai faɗi, kenan zai faɗa wa mala'iku, zai ce uktub lahu saliha amalihi, ka rubuta masa kyakkyawan aikinsa, allazi kana ya'maluhu, wanda ya kasance yana aikata shi, aikin alkhairin da ya saba aikatawa. To yanzu wani jarabawa ta same shi a jikin shi, to rubuta masa kyakkyawan aikinsa. Fa in shafahu, idan Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama ya bashi lafiya daga wannan cutan, ya bashi waraka, to ghassalahu ay ghassalahu wa tahharahu, Allah Maɗaukakin sarki zai wanke shi ya kuma tsaftace shi, ya tsarkake shi daga me? Daga zunubi. Wa in qabadahu, idan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ransa a cikin wannan rashin lafiya, to gafara lahu Wa rahimahu, Allah zai masa gafara, zai kuma yi masa rahama. Shi yasa da ka ga idan mutum ya rashin lafiya, Allah ya karɓi rayuwar shi a rashin lafiyan, cikin kalmomin da ake na rarrashin ƴan uwansa da akan masa addu'a, akan ce Allah ya sa jinya ta zamo mai kafara. Da haka kenan haƙuri a yayin jinya da yarda da ƙaddaran Allah tana ɗaukaka darajar bawa, sawa'un ya tashi daga jinyan ko bai tashi daga jinyan ba. Idan ya tashi daga jinyan, zai tashi daga jinya ne da riba biyu. Riba na farko shine ayyukan da ya saba yi na alkhairi a cikin jinyarsa za a ci gaba da rubuta masa da su, duk da yanzu baya iya yi, jinya ya hana shi. Riba na biyu shine ya tashi bayan Allah ya wanke shi, ya tsarkake shi daga zunubansa. Idan kuma Allah ya karɓi rayuwarsa a ciki, nan ma riba ya ci. Riba na farko shine iya daɗe wanda yana fama da wannan jinyan, ana ci gaba da rubuta masa ladan ayyukan da yake yi lokacin da yake da lafiya. Karɓar ransa da Allah Maɗaukakin sarki ya yi, Allah ta'ala zai karɓi ransa ne bayan ya gafarta masa, ya masa rahama. Akwai faɗuwa a ciki? Ba faɗuwa. Shi yasa kawai abin da ake buƙata da kai shine yarda da gaskatawa. Ka yarda da Allah, ka gaskata Allah, shikenan ka huta. Kuma wannan zai sake fitar mana da abin da muka yi bayani da muka karanta a cikin tafsir na Imam Sa'idi a ranar Juma'a, shine jin daɗi da ni'iman da ke cikin ubudiyya, bautan Allah. Har lokacin da kake rashin lafiya, wato in Allah ya taimake ka da zuciya mai bautan Allah, yadda mutane suke ganin wahalan da kake sha a cikin jinyan, kai ba za ka ji ta haka ba. Ne dalili? Saboda ka lalle kana takura a waje ɗaya, gashi kana jikinka yana maka raɗaɗi, yana maka zugi, to amma kuma a gefe guda kana tuna yadda na saba zuwa masallaci jam'i khamsu salawat ɗin nan fa ana rubuta min ladan aiki, yadda na saba zuwa yin wa'azi ana rubuta min, yadda na saba zuwa sauraron karatu ana rubuta min, yadda na saba zuwa sadar da zumunta ana rubuta min, gaida mara lafiya da na saba yi ana rubuta min, abu kaza da nake yi duk fa ba abin da ya tsaya, ayyukan suna nan. Sannan kuma wannan ubudiyya da zuciyarka take yi ga Allah jalla wa ala ya sa kana sake samun sanyi a cikin zuciyarka na cewa wannan ciwon fa yanzu in ka tashi da ka tashi ne bayan Allah ya gafarta maka, saboda baka dora wa kowa ne ja maka ciwon ba. In Allah bai kaddar tashin ka ba kuma zaka koma zuwa ga Allah ne bayan abin da kake nema a duniyan ka same shi, shine gafaran Allah da rahamar Allah. Da Allah wa yake samun wannan ba mai imani ba? Shi yasa duk wanda Allah madaukakin sarki ya masa baiwa da musulunci ya gama masa gata. Man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. Duk wanda Allah yake so ya shiryar da shi yakan haska masa kirjinsa da musulunci. Allah mun gode maka bisa ni'imar musulunci. Hadisi na gaba mala ya ce fa fi sahihaini an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala inna nasan min al-ansari sa'alu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fa'aqahum thumma sa'aluhu fa'aqahum thumma sa'aluhu fa'aqahum hatta nafida ma indahu فقال ما يكون عندي من خير فلن أدخره عنكم ومن يستعفف يعفه الله ومن يستغني يغنيه الله ومن يتصبر يصبره الله وما أعطي أحد عطاء خيرا وأوسع من الصبر. Wannan hadisi bala ya ce yana nan cikin Bukhari da Muslim rahmatullahi alaihima. An Abi Sa'id al-Khudri, daga sahabi Abi Sa'id al-Khudri, Allah madaukakin sarki ya ƙara yadda da shi. Ƙala ya ce inna nasan min al-ansari, waɗansu mutane cikin mutanen Madina, sa'alu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sun tambayi manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi, sun roƙe shi. Da suka roƙe shi fa aqahum, manzon sallama ya ɗiba ya ba su. Thumma sa'aluhu, sannan dai suka sake roƙonsa, fa aqahum, ya ɗiba ya ba su. Thumma sa'aluhu, suka sake roƙonsa, Fa atahum, manzo Allah ya sake ɗiba yayi me ya ba su, sallallahu alaihi wasallam. Hatta nafida ma indahu, har sai da abin da ke wajen shi ya ƙare. Kenan yan zalama ne ko sun yi kama da yan Najeriya. An je aikin haji, aka zo da doguwar mota a bakin hanya da a tafi, menene lokaci ne ko ai Arafa ne, alhajin yake ban labari. Aka zo ana raba abu a gora, ai na gwangwami. Yan Najeriya wasu aka ɗiba, sai da suka ɗiba, suka ɗiba, kowa da ya ɗiba ya fi katan guda guda. Suka yi gaba, aka sake zuwa da wani kalan abun, suka sake runguma. Lokacin abun hawa ba su wadata sosai wanda ake ɗiban mutane ba, wasu a ƙafa suke kama tafiya. Dan aikin hajin da wanda yake alhajin da yake faɗa mu, aikin hajin sun nan ya daɗe, ya kai zai kai shekara 20 yanzu in ma bai fi ba. Suka ji da yake ana tafiya tun in mutum ya gaji, yau aka ga su apple su me komai aka wuri sun loda sosai, sun yi niki nikin kaya. Tafiya ta yi tafiya, sai wannan ya rage wannan abin ya jefar. In an je ga wannan suka watsar da shi a hanya, an gagara isa. A aikin hajjin da aka yi shekara 2 da ya wuce kuma wani ya faɗa mu daga cikin mahajjatan da lokacin da da a ɗebo su yi ba a samu an ɗebo su ba, yan Jos. Aka zo ana raba abinci, sai mutum ya ɗebi ta ƙauye kamar guda 10. In ya ɗebi 10 nan sai ya kwashe naman da yake ciki duka, sai ya tara a leda kawai ya zubar da sauran. Ɗan Najeriya, Allah ya shiryar da mu. Duk shi ya kawo wahalar da ake sha a ƙasar nan. Mutum ɗaya zai ɗebi abin da ƙasan da ta rayu da shi na kwanaki, shi kaɗai ya ɗiba, bai san me zai da shi ba, saboda ya zama mahaukaci. Biliyan 1, in kullum da ka ci miliyan, sai ka yi shekara 83 ko da wani abu mai kama da haka kana kashewa. Amma wani tashi ɗaya ya ɗebi biliyan 80, wannan bugu ɗaya ne ba ya saci biliyan 80, ko gidan uwarwa zai kai oho. Shi yasa wata ba musulma ba ne kaga, amma dai ta faɗi magana ai gaskiya ne, ita ce da yawa shugabannin Najeriya wanda suke riƙe madafun gwamnati da a je a gujin kwakwalwarsu duk da a samu suna taɓuwan hankali. Kawai ta ga irin kuɗin da ake ɗiba ne wanda ba na hankali ba, mutum bai san me da shi ba. To waɗannan mutane cikin mutanen Madina suka roƙi manzo Allah sallama, manzo Allah ya ba su, suka sake roƙon shi ya ba su, suka sake roƙon shi ya ba su, har sai da abin da yake wajen shi ya ƙare. Faqala, manzo sallama sai ya musu nasiha, ya ce ma yakunu indi min khairin, ba wani abin da zai zamo yana tare da ni na alkhairi, falan addakhirahu ankum, ya ce wallahi ba zan ajiye shi ya kwana a wajena an hana ku ba. In dai akwai sauran wani abu na abinci ko abin sha ko na dukiya a tare da ni, ya ce wallahi ba zan ajiye shi wance sai gobe ba, in kuka roƙa zan ba ku. Sallallahu alaihi wasallam. Shi ba a roƙon shi ya ce babu, in ma babu sai dai ce ka jira, amma ba zai ce maka tashi babu ba. In manzo Allah ya ce maka je ka babu, ina zaka je? Hatta bashi fa ya ce duk mutumin da ya ci bashi da niyan biya sai bai samu halin biya ba, ya ce to yana kaina. Ka ci bashi bisa buƙatuwan bashin ta kama, sai ka ci, sai Allah ka ci da niyan biya, Allah bai baka ikon biya ba ka mutu, manzo Allah ya ce shine kafil naka ranar alkiyama akan wannan bashin. To wannan ya da aika roƙa kuma gashi a gaba a hannun shi ya hana ka, zai yiwu har a tashi kiyama. Ai saukin da a samu kenan yau a farko. Ai da farkon musulunci duk wanda ya mutu da bashi manzo Allah baya masa sallah. Ana zuwa aka je gawa zai waigo ya dubi sabai ya ce la Allah la sahibukum dain, ya ce mai yiwa wannan dan uwan naku akwai bashi a kansa. Da an ce akwai sai ya ce to sallu ala sahibikum, kuma sa sallah. Manzo Allah farkon musulunci baya yi wa mutumin da ake bin sa bashi sallah.
Ai akwai hadisin da taɓa karanta mana ko, hadisin Abu Qatada al-Ansari, wanda an zo an ajiye gawan wani, za a yi manzo Allah har ya zo ya wuce gaba, sai ya juyo ce, mai yiwa akwai bashi a kansa ko? Sai aka ce eh, ana bin sa dirhami 2. Manzo Allah ya ce to kuma sa sallah. Sai Abu Qatada al-Ansari radiyallahu anhu sai ya ce, ya Rasulullahi, huma alayya wa fi mali. Ya ce manzo Allah, na ɗauke wannan bashin yana kaina, ko na mutu a cikin dukiya na a cire. Manzo Allah sai ya wuce masa sallah. Kun ga fa yadda sahabbai suke, shi bai da kuɗin biyan, amma saboda tausayin ɗan uwansa da ya mutu yake so manzon Allah ya masa sallah dan ya samu albarkan addu'an manzon Allah, ya samu albarkan ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau mun waye gari mu muke son tona wa junanmu asiri, kuma bai da shi. An ɗauki dogon lokaci, manzon Allah in ya haɗu da Abu Qatada zai ce masa, Abu Qatada, ina labarin bashin nan? Ce manzon Allah, ina ta ƙoƙarin biya, amma har yau Allah bai bani abin biya ba. Har sai da suka haɗu wata rana, manzo Allah ya tambaye shi ina labarin bashi, ya ce manzo Allah, na biya. Manzo Allah ya ce to sai yanzu ya samu sanyi a cikin kabarinsa. Amma duk wancan lokacin da aka yi ce yana ɗaure da ankof da mari a kafansa a cikin kabarinsa, sai da aka biya ta kafin aka sunce. Amma yau da aka ga mutum yana kwankwaɗan bashi, ba abin da ya dame shi, dan ya more ne kawai shi yake cin bashi, ba buƙata ba ne, ba wani larura da ta taso masa, kawai ya more ne, kuma ya ci ma ba dan nufin ya biya ba. To lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe wa musulunci, gwamnatin musulunci, aka samu dukiya, sai manzon sallama ya ce to daga yau dukkanin wani musulmi da ya mutu da bashi a kansa, ya ce to a kanmu yake, mu za mu biya. Da haka da a zo a ɗiba a baitul mali a biya. To wanda kuma ya ci bashin da nufin biya, Allah ya bashi abin biya ba, ya mutu. Manzo Allah ya ji labari ko bai ji labari ba, yana raye ko baya raye, to manzo Allah ya ce wannan shine kafil ɗinsa, shine mai ɗauke masa nauyin wannan bashi. Shi yasa wata rana wata mata ta je ta saƙa wani burda, shine ka ce mayafi, kamar mayafi haka, ta saƙa shi sabo da auduga mai kyau da gezan shi da komai sabo kar ta saƙa. Tana zuwa ta samu manzon sallama, ta ce ya Rasulallahi, ce ya ma'aikin ya manzo Allah, ta ce wannan mayafi gashi nan na saƙa maka ne. Ta ce na sajtuha biyadi, na saƙa shi ne da hannuna, ba soyewa na yi ba, ba biya na yi aka saƙa ba, a'a, da hannuna na yi zaman daras na saƙa maka shi. Waji'tu li aksukaha, na zo don in tufatar da kai wannan tufafi ya manzo Allah. Sahabin da ya rawaito hadisin ya ce akhadhaha Rasul sallama wa huwa mushtaqun ilaiha ilaihi. Manzo sallama ya karɓi wannan mayafin yana mai son shi, yana mai shauƙin wannan abu. Take manzon Allah ya tashi ya shiga gida, ya cire wanda yake jikin shi, ya sako wannan, ya ɗauro shi, ya yafo shi. Yana zuwa kawai sahabbai suna kallo ko su ga yadda ta masa kyau a jikinsa. Kun sa abin da ya faru? Wani kawai da ya duba manzon sallama ya ga abin ya burge shi, sai ya ce ya Rasulullahi, wannan abin ya maka kyau kuma ni ma ya burge ni, manzo Allah ka bani shi. Shikenan manzo Allah bai ce komai ba, sai ya tashi ya koma gida. Yana shiga sai ya je ya cire, sai ya ninko shi. Kafin ya dawo har an fara tsangwamin wannan. Suka ce ma a hasanta, baka kyauta ba. Manzo sallama ya karɓi wannan abun yana son sa, ya je ya saka ya masa kyau, sannan ka ce ya baka, bayan ka san shi in aka tambaye shi baya hanawa. Mahallin shahid kenan. In dai aka tambaye shi aka roƙe shi to zai bayar. Sai ya ce musu ayya, ku yi haƙuri. Ya ce inni wallahi ma sa'altuha li albasaha, innama sa'altuha li takuna kafani. Ya ce musu wallahi ban roƙi wannan tufafi don in saka in yi ado da shi ba. Ya ce wallahi na roƙa ne domin ya zamo likafani na. Me yasa ya haka? Saboda ya shafi jiki mai albarka.
Shi ma yana so ya samu wannan albarkan. Manzo Allah shi kadai shine ake neman tabarruki da shi. Idan yana alwala, sahabbai sukan yi kaman da su faɗa da juna wajen tarar ruwan alwalansa saboda su samu tabarruki. Marawaicin hadisin ya ce fakanat kafanuhu, bayan da ya rasu ko wannan mayafin shine abin da aka masa likafani da shi. Hadisin yana nan a cikin Bukhari a Kitabul Jana'iz. Da haka manzon sallama shi ba a roƙon shi ya hana, sai dai in babu. In babu kuma ba zai ce maka babu ba, zai ce maka ka jira ko kuma ka je ka dawo. Allah ya ba mu ikon koyi da shi. Don haka ya ce ma waɗannan bayin Allah, ya ce ku sani ma ya kono inda min khairin, ba dai kasance tare da ni akwai wani alkhairi, matuƙar ya zamo akwai wannan alkhairin, falan addakhirahu ankum, ba zan ajiye shi in hana ku ba. Kun ga cikin wannan shi ma akwai jan hankali a gare mu. Duk lokacin da ka samu damar da za ka yi wani alkhairi, kar ka ce a bari rikin bari dan ba mu wani abu, amma ba yanzu ba sai lokaci kaza. A'a, ka bashi, in ya mutu kafin ranar kayi asarar ladan, ko kuma ka mutu ya zama na magada. Sai ya ce to amma ku sani, wa man yasta'afif, duk mutumin da yayi ƙoƙarin kamewa, yana da buƙatan amma sai yayi ƙoƙarin kamewa bai je ya tambaya ba, yu'ifuhu Allah, Allah zai bashi ikon kamewa, zai azurta shi da haƙuri da juriyan wannan kamewa ɗin, ya zamo gashin talaucin ga rashin, amma ba zai je ya kaskantar da kansa a wajen kowa ba. Wa man yastaghni, duk mutumin da ya nemi wadatuwa da abin da Allah ya kasa ya bashi, yughnihi Allah, Allah zai wadatar da shi. Mun karanta a baya, manzon sallama ya ce ka wadatu da abin da Allah ya kasa ya baka, takun aganan nas, da ka zamo kai ka kowa wadata. Sai ya ce wa mai yatasabbar, duk mutumin da ya yi ƙoƙari ya nemi hanyar haƙuri, yusabbiruhu Allah, Allah zai bashi ikon haƙuri, Allah zai haƙurtar da shi. Wa ma utiya ahadun ata'an, manzon sallama ya ce babu wani kyauta da aka taɓa ba ma wani ɗan adam khairan wanda ya fi zama masa alkhairi, wa ausa, ya fi bashi yalwa da wadata, minas sabari, sama da haƙuri. Da haka yan uwa mu zama masu haƙuri. Haƙuri, alkhairin da yake zuwa da shi ya wuce duk yadda ɗan adam yake tunani. Shi yasa ba a taɓa samun wanda ya ci nasara ba face sai da ya haƙuri. Duk wanda ya haƙuri to zai cimma duk abin da ya sa a gaba na alkhairi na burinsa. Amma duk wanda ya gajin haƙuri to ba zai kai ga nasara ba. Da haka a duk al'amura na rayuwa mu yi ƙoƙari mu koyi haƙuri. Talauci jarabawa ne, amma ba shi da daɗi. Ko yana da daɗi ne? Ba shi da daɗi. To idan Allah ya jarabce ka da talauci, ka yi haƙuri da talaucinka, kar ka kai kuka ko wajen kowa. Wanda ya ga ƙaddara maka talaucin nan yana sane da kai. In har da ka kai kuka, ka kai kuka zuwa gare shi, ka risina zuwa gare shi, ka kaskantar da kai zuwa gare shi, ka kai kukanka. Allah yana iya ɗauke maka wannan talaucin dare ɗaya. Idan akwai abin da Allah ya baka, kai wadatu da shi, komai ƙanƙantansa. Ka yi haƙuri, ka ɗauke ka kamar kai ka fi kowa arziki tare da ƙanƙantan abin da yake hannunka, sai Allah ya sa masa albarka, sai ya ishe ka buƙatunka. Allah Maɗaukakin sarki da ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Wallahi duk mutumin da ya wadatu da abin da Allah ya hore masa, Allah ba zai riƙa ɗoro masa hidiman da tafi ƙarfinsa ba. Zai riƙa turo maka hidima gwargwadon samunka, saboda ka wadatu da abin da ya baka, ka gode masa, to zai riƙa turo maka abu ne daidai gwargwadon abin da yake hannunka wanda zaka iya yi da shi, ba sai ka je ka kaskantar da kanka ga wani ba.
Haka nan haƙuri a ƙashin kansa akan komai. Kai kanka sai ka yi haƙuri da kanka, sai ka yi haƙuri da iyalanka, sai ka yi haƙuri da danginka a cikin gidanku, sai ka yi haƙuri, maƙwabtanka sai ka yi haƙuri, abokan mu'amalanka sai ka yi haƙuri, duk inda ka tsinci kanka sai ka yi me? Sai ka yi haƙuri. Ai ba a banza Allah Maɗaukakin sarki ce innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah yana cikawa masu haƙuri ladansu ba tare da lissafawa ba. Da haka mu yi ƙoƙari mu zama masu haƙuri. Haƙuri yana da rana fiye da yadda muke tunani. Zai maka amfani a duniya kuma zai maka a lahira. Ɗan bayanan da na yi ranar Juma'a, mutane da yawa hankalinsu ya tashi. Wallahi a cikin abubuwa da suke faruwa kashi 100 ban faɗi kashi 1 ba. Kawai kau da kai ake yi ta yi haƙuri. Saboda mu fatanmu shine duk abin da muke yi mu samu ladan a lahira. Shi yasa ni ba na son ma idan ina wani aikin addini a biya ni. Ni na fi son cikakken ladana in samu a na hidiman addini, in samu a lahira. Harkokin rayuwana na duniya kuma in samu a sana'ana. Ni haka Allah ya yi ni tuntuni, tun bani da shi kuma haka nake. Tun muna babu komai ana buge-buge, tun muna makarantar mimis, so da yawa bana cin albashi na. Babun, amma tun lokacin ni ban damu da shi ba. In aka zo albashin ma wani abu nake da kuɗin, saboda ni kawai so nake wahalan da na sha na karatu, ni ina ganin in da zamo ina karɓan kuɗi a kaina, halal ne ba haram ba ne, amma ni ina ganin kamar kawai ina rage wa kaina, kamar ina so in rage wa kaina riban wahalan da na sha ne. Da haka yasa bai dame ni ba. Na fi so in dai harka ne na yi shi na ilimi na addini, to ya zamo na samu cikakken ladan shi ranar alkiyama. Ni burina akai kenan. So ko maganan da na yi, ina so in hutar da wasu ne daga damun da kansu da suke kuma suke damuna. Shi yasa na yi wannan maganar. Shi yasa ni daga cikin ɗabi'a na, duk wanda ya zo ya ce min wane ka yi haƙuri, ko da na san yana zagina, na ɗauka yana ƙaunata. In mutum ya ce min wane ka ji tsoron Allah, ko da yana zagina, ni abin da na ɗauka kawai shine yana ƙaunata ne. Amma in mutum ya ce min baka da haƙuri kuma ya san ni, ha to wannan na san ya zo neman magana ne. In mutum ya ce min baka jin tsoron Allah, to wannan bai nemi mu zauna lafiya ba. Haka idan mutum ya ce min kar ka bi son zuciya, to na ɗauka nasiha ya min. Amma in ya ce min kana da son zuciya kuma ya san ni, a to wannan na tabbatar baya ƙaunar mu zauna lafiya da shi. Saboda na gode wa Allah a bisa baiwan da ya min akan waɗannan abubuwan. Abubuwa da yawa da zai taso, hakkina ne, ina gani wallahi za a take in ja bakin yi shiru, ba abin da ya dame ni. Saboda ni abin da na yi imani shine wallahi ba yadda ɗan adam ya iya da wani, ba shi da komai cikin al'amarinsa. Lafiyanka da ko rashin lafiya, rayuwarka ko mutuwa, aljannanka ko wani abu, duka ba yadda ɗan adam ya iya da kai. Haka arziki kuma, duk yadda ɗan adam ya yi ƙoƙarin ya toshe wata hanya da kake samu, in Allah ya ga daman ya bashi zunubin wannan abin sai ya toshe. Amma wallahi kafin gari ya waye Allah zai buɗe maka ɗarinta. To shi da ka damar da kanka ka ba kanka wahala. Shi yasa ni kullum kawai abin da ɗauki rayuwa shine duk abin da ɗan adam zai je ya je abin da ya iya yi, ka yi haƙuri kawai ka fita sha'aninsa. Amma dai ba abin da ya isa ya canja maka a ƙaddaranka ta Allah. So mu yi ta ƙoƙari wajen tarbiyyar da kanmu haƙuri, wallahi za mu yi ta cin ribansa, za mu ci ribansa riba fiye da yadda muke tunani. Ban cika son in riƙa yawan buga misalai da kaina akan wasu abubuwa, amma wallahi ina da abubuwa da yawa na misalai wanda ni na gwada, Allah ya jarabce ni na yi haƙuri, na riƙa ganin canji na alheri a kansu, suna nan da yawa ba za su ƙirgu ba. Wallahi da yawa, da yawa, da yawa ba za su ƙirgu ba. Shi yasa in ku ji ina ta maimaita abu, kawai ka yadda Allah zai maka komai, ka yadda Allah zai maka komai.
Wallahi ni da yawa na gwada na gani ne, da yawansu na gwada na gani. Allah shi yake wa ɗan adam komai, baka da wani iyawanka a ciki. Kuma duk wanda ya yarda da wannan, wallahi Allah ya taimake shi, zuciyarsa ta samu yaƙini akan haka, wallahi zai ta ganin abin mamaki. Kuma duk dandazon jama'a, wancan hadisi da manzon sallama ya faɗa, in duk duniya za su haɗa akan cutar da kai akan abu ɗaya, wallahi ba su iya cutar da kai in ya dace da kaddara. Wallahi haka take a rayuwa. In duk duniya za su haɗu su baka su amfanar da kai abu guda komai kankantansa, wallahi Allah bai kaddara wannan abin da ka same shi, wallahi ba za su iya ba. Haka duniyan take, ba wanda kuma ya canja ta a yadda Allah ya tsara ta. Amma abin da ake buƙata da mu, kar mu zama masu gaggawa. Ba a san gaggawa. In kai sa gaggawa a al'amarinka, ba za ka ci nasara ba. Kawai ka zama mai haƙuri, mai dauriya da juriya. Tare da in ka gagara haƙuri ka rama abin da aka maka, ba ka yi laifi ba. Da nassin Qur'ani Allah ya ce wa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bih. Idan aka cutar da ku, Allah ya ce ku kuna da dama ku rama da irin cutar wanda aka muku. Amma dai sai Allah ya ba da shawari, ya ce wala in sabartum lahuwa khairul lisabirina. Amma da za ku yi haƙuri, to ya fi alkhairi ga masu haƙuri. Ya ƙara ya ce wasbir wa ma sabaruka illa billah. Ka yi haƙuri, ba za ka samu ladan haƙurinka a wajen kowa ba sai a wajen Allah. Nasarar haƙurinka baya wajen kowa, yana wajen wa? Yana wajen Allah. Wala tahzan alaihim, kar ka yi baƙin ciki akan abin da suke yi. Wala taku fi daiqin mimma yamkurun, kar ka riƙa sa kanka cikin kunci akan makircin da suke yi. Allah ya ce ka sani inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Allah yana tare da mutane masu taƙawa, Allah yana tare da mutane masu kyautatawa. In dai kana yin abunka da ihsani don Allah, ka sa tsoron Allah, wallahi duk makircin mai makirci, duk yadda zai kawo maka hari da sara da kaza, wallahi dai ta wahal da kansa ne, ba abin da zai same ka. Sai ya gama haɗa makircin, ya zauna ya tsara, yana ganin shi kenan yanzu kan yana zuwa da wannan da ka afka, wala yana zuwa in ya tashi bare ma tafi da kafa ba, wallahi da kai zai dira cikin ramu, sai dai ganka can kayi nisa, har ma shi ya je ya halakar da kansa a wata makircin ya shirya, ya ɓata shaf, Allah ya shafe shi, a manta da shi. Kai kuma kana nan Allah yana ta baka nasara akan al'amuran da ka sa a gaba. To amma ba za ka taɓa samun wannan ba sai kai ma ɗin ka kyautata zuciyarka, sai kana yi don Allah, sai ka zama mai jin tsoron Allah, kuma kai ma baka ƙulla ma wani. Amma ana shirya maka makirci, kai kana shirya ma wani, ai ka zama mahaukaci. Ka san ƙarfin wanda ake shirya maka? Da haka kar ka yadda ka ƙulla kowa, in kuma aka ƙulla maka kai haƙuri. Amma duk lokacin da ka ga kuma abin da ake shirya maka na makirci zai taɓa alkhairinka da kake yi, to wannan wajibi ne ka fito ka yi magana. Kuma wannan shine dalilin maganan da na yi. Kawai abubuwan sun kai ga matakin da ana so a jefa mutane da yawa cikin matsala, ya sa kuma magana ta zama dole. Muna fata kuma ya zama ba za a sake maimaita makamancinsa ba. Bari mu ɗan kai ɗan wani gaba. Ta yadda in Allah ya kai mu, in muka zo da mu iya ƙarasa wannan babi ɗin. Da haka babu wani kyauta mafi alkhairi, mafi yalwa da Allah yake ba wa ɗan adam sama da haƙuri. Allah ya sanya mu cikin masu haƙuri. Hadisi na gaba ma ya rawa Muslim an Suhaibin qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: ajaban li amri almu'mini, inna amrahu kullahu khairun, wa laysa dhaka li ahadin illa lil mu'min. In asabathu sarra'u shakara fa kana khairan lah, wa in asabathu darra sabara fa kana khairan lah. Qala ya ce wannan hadisi Imam Muslim ya fitar daga Suhaib radiyallahu anhu, Ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzo Allah sallama ya ce ajaban li amril mu'min, akwai abin ƙawa, abin ban sha'awa cikin al'amarin mumini. Inna amarahu kullahu khair, shi al'amarin mumini gaba ɗayansa alkhairi ne, amma walaysa zaka li ahadin illa lil mu'min, wannan baya samuwa ga kowa sai ga mai imani. In asabathu sarra, idan abin farin ciki ya samu mumini, shakara, sai wa Allah godiya, ba dai ɗagawa ba, ba zai alfahari ba, sai ya sarrafa abin ya nuna wa Allah ya gode da wannan abin, ba zai saba wa Allah da shi ba, sai dai wa Allah da'a da shi. Fa kana khairan lahu, wannan sai ya zama masa alkhairi, domin dai saba masa da lada, kuma Allah zai ƙara masa. La in shakartum la azidannakum. Wa in asabatu darra, idan wani abu na cuta, na cutuwa ya same shi, sabara, haƙuri yake yi, fa kana khairan lahu, shi ma zai zama masa alkhairi. Karayan tattalin arziki ne, rashin lafiya ne, wane ne wane ne, duk abin da ya same shi sai ya haƙuri. Wannan haƙurin da ya yi sai wannan abin ya kankare masa zunubansa, kuma ya samu lada irin na masu haƙuri. Shin yanzu wannan abin ya zama masa matsala? Ya zama masa alkhairi. Kana kan mulki ne aka raba ka da shi, kai haƙuri. Kana kujeran sarauta aka raba ka da shi, kai haƙuri. Kana da lafiya Allah ya jarabce ka da rashin lafiya, kai haƙuri. Kana cikin wadata Allah ya jarabce ka da talauci, kai haƙuri. Kana da ɗa Allah ya karɓa kayansa, kai haƙuri. Kana da kaza ka rasa, kai haƙuri. Wannan haƙurin da kai zai zama maka alkhairi. Allah zai kankare maka zunubi kuma zai baka lada irin na masu haƙuri. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu a cikinsu. Na'am, kuma saboda yanayin lokaci ɗin za mu dasa aya a nan. Abinda muka karanta muka dace da daidai, Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo ya sanya albarka a ciki. Abin da yake na kuskure kuma Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ta'ala ya ba mu ilimi mai yawa mai albarka. Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da mu akan hanya madaidaiciya, azurta mu da istiƙama da kuma sabati. Allah muke roƙo ya karɓi ayyukanmu ya kuma gafarta mana abin da yake na kuskure. Allah ya sanya mu cikin bayinsa waɗanda ya albarkace su a rayuwarsu, wanda kuma suka zama masu kusantan shi. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ya ba su lafiya, mu kuma Allah ya yi wa mu lafiyan albarka. Waɗanda suka rasu musulmi, Allah ya ji kansu ya musu rahama. Mu da muke raye, Allah ta'ala ya sa mu cika da imani. Malamanmu da iyayenmu da waɗanda suka yi ƙoƙari wajen zaman mu mutane, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi, ya ba su ladan haƙuri da juriyan da suka yi wajen ɗawainiya da mu. Mu kuma Allah ta'ala ya ba mu ikon sakanka musu da abin da zai faranta musu suna raye ko sun mutu. Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo mu ma ya ba mu ikon dasa ayyuka na alkhairi kafin rayuwarmu. Allah ya ba mu ikon dasa ayyukan da za mu ci gaba da amfanin su har bayan mutuwarmu. Wa sallallahu wa sallama wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala alam.